Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad keke na ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kamar waɗansu website guda biyu wanda mai amfani da su a cikin wayoyinmu, ko da ce kowace kalar waya gare ka, karama ce ko babba. Wannan website din na farko zai baka dama ka mallaki Gmail. So da dama za ka wani lokacin kana so ka amfani da wani website ko application, amma kuma kana tsoron ka sa asalin Gmail ɗinka saboda baka sanya wannan website ɗin yake ba. To shi wannan website idan ka shiga zai baka Gmail ne. Bayan ka sa wannan Gmail ɗin, dukkan wani sako da ake turo ma, da zarar ka koma cikin wannan Gmail ɗin za ga wannan saƙon, ko da ce website ne kuma application zaka buɗe, suka tura ma da OTP ko kuma suka tura ma da link, idan zaka buɗe wani chat haka, zaka iya koma ka ga wannan chat ɗin ko kuma wannan link ɗin, sannan ka buɗe wannan website ɗin ko kuma application ɗin. Haka zalika website na biyu shine zai baka dama ka gyara hotonka. Wani lokacin zaka kana so ka amfani da wani application, to amma kuma kana so ka amfani da wani features, ma'ana wani kala abu haka a cikin wannan application ɗin, amma zaka wannan application ɗin bai sa wannan features ɗin a ciki ba. Dole sai ka amfani da application guda biyu idan kana so ka editing ɗin hoto guda ɗaya. To shi wannan website ɗin zai baka dama ka gyara hotonka, ko wani kalar hoto ne, ko da a ce hoton yayi duhu duhu ko kuma yayi wani kala da baka, ko kuma kana so ka mai kai masa design mai kyau haka. To wannan website ɗin zai taimaka ba tare ka mallaki application ba. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba to a bada alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokanan ka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko dai zan ajiye muku link din waɗannan website din wajen description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application din, sai ku taba ku download na application din. Idan ka duba ba ga link din ba, za ka shiga browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser, domin ka buɗe website din. Bayan ka nemo browser taka, na farko idan za ka yi searching din website din da yake ba da Gmail kyauta shine za ka yi searching din website mai suna teammail.org. Bayan ka rubuta ka, sai ka yi searching din sa haka. Bayan ka yi searching kamar da kuke gani, wannan na farkon shine, to sai ka taba haka. Bayan ka taba shine zai buɗe. Nan za ka yana loading, zai baka Gmail din da aka amfani da shi, to sai ka jira ya gama. Yana gama, kamar da kuke gani, za ka ya bani Gmail a nan, to kai ma zai baka naka daban. Wannan Gmail din za ka kwafe shi ko kuma za ka ɗauke shi ka je wancan website din ko application din ko kuma da kake so ka amfani da shi. Bayan nan sai ka sa. Bayan ka sa dukkan wani sako da aka turo, OTP ne ko kuma link ne ko kuma wani abu haka, ƙara dawowa cikin wannan website din. Bayan ka dawo sai kai ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, za ga a nan yana "Your inbox is empty", yana ga yana searching a nan. Da zarar an turo da wannan OTP din ko an turo da link din, wannan wajen inbox din za ga wannan abin da aka turo a nan. Da yake ban je na sa ba, shi yasa za ga shi empty, ya ce a nan babu komai a cikin wannan Gmail. Wannan Gmail din ba kamar yadda kai amfani da number waya bane. Shi number waya za ga mutane da yawa suna amfani da wannan number waya, za ga OTP da yawa kuma wani sako da yawa. To shi wannan ko da ce kai amfani da shi kai kaɗai ne za a turo ma da wannan inbox din ko kuma wannan link din, saboda kai kaɗai za su generating din Gmail su baka kamar da kuke gani. To wannan hanya ita ce ka mallaki Gmail, ka amfani da shi dukkan da kake so ka amfani da shi ba tare ka amfani da wanda kake so ka amfani da shi ba, kuma asalin naka haka. Sannan hanya ta biyu, idan kana so ka editing din hoton ka, kana ta tunanin ta za ka editing din sa saboda akwai abin da yake so ka amfani da shi a cikin wani application, to zaka wannan application bai zo da shi ba. Shi ma ka shigo Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka shigo sai ka searching din website mai suna photomania.net. Bayan ka rubuta sai ka searching din sa haka. Bayan ka searching kamar da kuke gani, wannan na farkon shine, to sai ka taba zai buɗe maka. Bayan ka taba sai ka jira ya buɗe. Bayan ya buɗe, shi wannan website din zai baka dama kai downloading na application. Idan kana amfani da iPhone ne, zai ba kai ka cikin App Store kai download na application. Idan kuma kana amfani da Android ne, zai kai ka ɓangaren Play Store, shi wannan sai kai download na wannan application din. Idan kuma ka so ka sauke application, zaka amfani da wannan website din ka editing din dukkan wani abu da yake buƙata ka editing ba tare da ka mallaki application din ko in ce asalin application din ba. Bayan kamar da kuke gani a nan ƙasa za ka use application. Idan kana so ka amfani da iya website din ba ka download na application din ba, to sai ka taba wajen. Bayan ka taba wajen, kamar da kuke gani, zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ga "Edit your photos" nan, to sai ka taba. Bayan ka taba zai nuno ma gurare guda biyu. To a nan idan kana so ka ɗauko akan wayar ka ko kuma a cikin wayar ka hoton kenan, za ga "Upload a photo", sai ka taba shi wajen. Bayan ka taba sai ka taba wajen inda ka je ka buɗe ko kuma ka ɗauko wannan hoton. Kawai sai ka zaɓi kowane kalar hoto musa. Bayan ka zaɓi hoton, kamar da kuke gani a nan ƙasa za ga choose. Da yake yana amfani da iPhone, to za ka Idan kuma Android ne, maybe za ga wani kalar daban, to sai ka taba shi haka. Idan ka taba, sai ka jira zai dora wannan hoton a cikin wannan website din. Idan ka dora wannan hoton, zaka editing din sa ba tare ka mallaki application ko kuma kana ta tunanin ta haka amfani da wannan application din. Kamar da kuke gani, za ga abubuwan editing ga sunan kala daban-daban sun fito a nan. Ana a gefen nan za ga waɗansu abubuwa guda. To dukkan wani abu da yake so ka mai da hoton ka ko kuma kalar abin da yake so ka editing din hoton ka, ka taba su gansa a nan. Misali, da zarar ka taba, kamar da kuke gani, za ga duk wanda ka taba za ga shi yana da option da yawa, in ce mazaɓai da yawa. Duk wanda ka zaba, da zarar ka taba wannan hoton shi, za ga wannan hoton ya koma kamar sa. Bayan ka taba, sai ka jira, za ga yana search, shine zai mai da ma kamar da kuke gani. Na ɓangaren masoya ne lom kamar yadda kuke gani. Idan kuma can ɓangaren ka ƙara taba shi ma nan, duk inda ka taba za ga wannan hoton yana koma. Misali, to a nan normal za ka iya tsayawa ka editing din wannan hoton naka yanda kake buƙata ka editing, saboda wani lokacin kana so ka editing kuma za ka rasa ya za ka yi wannan editing din, kai amfani da shi wannan yadda wannan application ne. Yanzu misali, bayan ka gama editing din hoton naka kamar da kuke gani, idan kana so ka save din shi akan wayar ka, can sama za ga wata waɗansu alamu, to sai ka screen din naka irin nawa, sai ka sa hannu biyu, sai ka zoom in din gurin. Bayan ka yi zoom in din gurin, za ga wata alamar downloading a nan a tsakiya nan kawai, sai ka taba alamar downloading din, sai ka jira zai buɗe ma, sai ka jira za ga yana downloading. To bayan ya nuno ma nan, da yake na amfani da iPhone kamar yadda na faɗa muku, a nan ƙasa za ga ya nuno mun open in ɗin nan, to sai ka taba. Idan misali kuma Android ne, maybe kai ba ka zai nuno ba, zai nuno ma downloading ne. Bayan ya nuno ma nan, to sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa ga save image ɗin nan, to sai ka taba save image. Taba shi kenan, wannan hoton ya riga ya sauka akan wayarka. Wannan ita ce hanya da aka yi editing din hoto sannan kuma ka mallaki application yadda ake so ka mallaka. Da kuke gani, ga hoton da na sauke, zaka amfani da shi duk inda ake so ka amfani da shi. Sannan kuma wancan ɗayan website din zaka amfani da Gmail ba tare kana ta tunanin ta zaka sa Gmail ɗinka, asalin Gmail ɗinka ba, ka san yaya wannan Gmail ɗin yake ba kuma wannan website ɗin yake. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Nagode.